Ga watan biyu na shekara 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Yau dai muna karatu ne a cikin littafin Riyadus Salihin, kuma za mu tashi babi na fadal da'afatil muslimin wal fuqara al-hamilin. Wato babi mai bayani akan falalat masu rauni daga cikin musulmi, wal fuqara da kuma talakawa, alhamilin wanda yake ga su dai ga yadda suke a zaune ba abin yi, saboda an yi hijira daga Makka an dawo wuri, ko daga wani wuri aka zo aka musulunta, ga su dai zaune a cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka dai haka. To suna da falala ya jama'a. Talaka yana da falala. Shugabanci bai sai da talaka, kasuwanci bai sai da talaka, ko sarauta ba ta yi sai da talaka. Saboda kuke ganin ƙasashe masu waye irin su China suka fifita kasuwanci da Afirka saboda population, yau yawan mutane da an kawo abu yanzu za a samu masu saya su saye shi saboda suna da yawa, buƙata demand ya yi yawa a wuri. Da saboda haka suke bunƙasa kasuwancinsu. To tafiya ba ta yi sai da talaka. Wanda kuma ya ce yana iya ba da talaka ba, to gashi mu gani. Mun gane, domin gidan da adda talaka mai za ka mai kuɗi misali kuma ya kace mata guda gare shi da ya kaza, amma talaka mata huɗu gare shi da ya kaza. Sai ga cewa buƙatar shi a sai mu wannan, a sai mu, sai dai in ba kuɗi. To shi ko nan ne aka rinjaye shi. Amma ko da kala kala ɗaya zai yi, sai ga yayi kaloli da ya sai mutane da yawa da kan shi da iyayen. To a muhimmu dai talaka yana da falala, shi ba walakantacce ba ne. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta. Wannan shine ayar da malam ya kawo. Allah subhanahu wataala ya ce wasbir nafsaka, yi haƙuri da rayuwarka, ka ba ranka haƙuri, ka zuba ma rayuwarka haƙuri, ka sa ma ranka sanyi game da talaka. Ka gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wa magana, wal muradu bihi ummatu, amma al'ummar sa ake nufi. Annabi ya yi haƙuri da talaka, mu ma mu yi haƙuri da talaka. Ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, tare da waɗannan da ke roƙon ubangijinsu safe da yamma. Masu bautar Ubangiji suna lazimin safe, suna lazimin yamma, safe da yamma aikin ibada suke. To ka yi haƙuri da su. Ana ba ni sallallahu alaihi wasallam haƙuri, ka yi haƙuri. Yuriduna wajha, saboda ba abin da suke nema sai yarda Allah kawai suke nema. Kun gane? So da ka yi haƙuri da su. Wala tadu aynaka anhum, kada ka yi dube-dube, ka duba nan ka duba can, kana kallon wanda suka fi talaka. Ka bar talakawa ka koma wajen wanda suka fi su. Bi ma'ana kana son turidu zinatul hayatid duniya, kana son rayuwar duniya. Allah ya mai ka shaidi ce a ka zauna lafiya da su kuma ka kalle su, kada ka duba nan ka duba nan, kana duba wanda suka fi su. Ka yi mu'amala da su, su kuma ka bar su. Ga su ko suna ibadar Allah safe da yamma, kuma suna yi tsakani da Allah, suna yin ihlasi da shaidar Allah. Ya ce yuriduna wajha, Allah kawai suke so ba wani abu, kuma shi suke nufata da ibadarsu. Su yi hankali da talaka mai addini. Shi kuma talaka in ya zan ba addini, kaga kuma shi kuma an kware shi sosai da sosai ba. To sai hadisi na farko, hadisin 252, hadisin Harisa ibn Wahab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala ukhbirukum bi ahli aljanna, kuna son in ba ku labarin yan aljanna? Sabai suka ce na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu da'ifin mutada'af law aqsama ala Allah la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan aljanna shine ko yan aljanna su ne duk mutane masu rauni.
Waɗanda ake raunanawa, ana musguna musu saboda rauninsu, ana musu walakanci, to wannan su ne 'yan aljanna. In dai akwai addini, akwai ibada. Domin aya ta gabata, suna bautar Allah safe da yamma ko? Su kaga wanda bai bauta Allah, wannan kuma ya shiga wani yanayi, wannan bai shafe shi ba. So da haka ake son talaka ya kasance mai ibada, domin kada mai kuɗi ya kware shi. Ko ba gaskiya ba? Ya ji daɗin duniya kuma ya zo ya ji daɗin lahira. Su gara ka kashe kanka da addini, kai ma ka samu lahira. Ta yi shi ya yi riba, ya yi rashawa, ya yi wani abu haka haka cikin sana'arsa. So kaga sai ka rige shi shiga aljanna, kuma ka rige ya samu alheri. Ta saboda haka talaka ya kasance mai addini. Law aqsama ala Allah la abarra, da ya rance ma Allah, da Allah ya mai biyayya, da ya ce Allah wallahi za a yi ruwa yau, kuma za a yi ruwa. Allah ba zai zubar da rantsuwarsa ba. Duk abin da ya rance ya ce za a yi, za a yi. In ya ce wallahi za ka samu, wallahi za ka samu. Allah zai cika mishi burin shi. Wannan su ne ake kira waliyai. Talaka ne kuma ya kai waliyi shi wannan. Wato ya kai kusa ga Allah subhanahu wataala, dan duk abin da ya faɗi Allah yana cika masa. Shi wali ba wai da shiga wani tsari ake zama wali ba, da bauta Allah ne. Ba sai ka shiga wani tsari ko wani abu. Kai mai bauta Allah ne. Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Kawai su ne waliyan Allah, ba wai sai ya fito daga wani gari ko ya yi wani tsari ba. A waliyin Allah mai biya Allah shine waliyin Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisul qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake kiyayya da waliyina, mun gane, so hakika na sanar da shi akwai fada tsakanin shi da ni. Wanda nake so kai fada da shi, ai ba ka son Allah ke. Allah zai karya ka. So ayi hankali da waliyan Allah. Ala akhbirukum bi ahli an-nar? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna so in ba ku labari da 'yan wuta? Suka ce eh, ƙwarai kuwa. Sai ya ce musu kullu utullin jawazin mustakbir. Ya ce duk wani utul, ƙaton mutum, jawaz, mai kaurin rayuwa, mai kaurin zuciya. Mun gane ko? Mutum da yake ƙato mai ƙiba sosai, cikakke, irin wannan ƙattin da ake yanzu babu ƙatti ba. Ko akwai su? Sun ɗan rarrage ƙatti yanzu. To ƙatti, ƙaton mutum haka dai, ƙato wanda aka ce majaki. A sa akwai mutum da ake ce majaki saboda ƙiba ko? Irin wannan tuli gudan mai ƙiba. To menene jawaz? Wato mutum wanda yake mai ƙarfi, mai haɗaɗɗiyar halitta, ƙato sosai ba, mai haɗaɗɗiyar halitta. Mustakbir, mai girman kai. Wannan su ne ‘yan wuta. Mutum ya zama ƙaton banza, mai babban ciki, mai ƙiba sosai, wannan ɗan wuta ne. Tunda ma ƙiba musulunci bai yi recommending nata ba. Kamar yadda likitanci ma bai yi recommending ƙiba ba. Likita zai gaya ma ƙiba ba kyau, saboda tana kawo nauyin jiki, tana toshe cells da hanyoyin jini duka. Ƙiba tana kawo irin wannan wahala ta rayuwa. Mun gane? Wani in yana ƙiba ma yana tafiya yana huka, yana tafiya yana sassaka, yana huka saboda ƙiba, ba saboda komi ba. To ƙiba ba abu ne wanda aka yi recommending shi ko a shari'a ba ko a likitance. Saboda haka kake ganin likita zai ce masu ƙiba dole su je exercise, dole a je a motsa jiki, a je a motsa jini, domin ba wani alheri ba. Da ne ake cewa ƙiba ƙiba, mutum ya yi tumbi mai babban tumbi, amma dai ba wannan ba. To su ne waɗannan 'yan wuta, amma da sharaɗi in ba addini. Sun yi ƙiba sun ji daɗi, harka addini ba ruwansu da ita. To wannan su 'yan wuta ne. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne. Al-utul al-galiz al-jafi shine al-galiz, kakkaura, jafi, wawa, mai jahilci, wanda bai bautar Allah. Iljawaz bi fathil jim, kace ja, wa tashdidil wa, kace jaw, waw ɗin nan kai mai shadda, jaw. Sannan wa bizalil mu'jama kace jawaz, ba jawadu ba, jawaz, kai maza mai ɗigo, a da kai mata rufa, jawaz. Wa huwa al-jamu al-manu, shine mai cikakkiyar halitta, gudan ƙato da shi, shirgege, gudan shirgin ƙato da shi.
Mano wanda ba yadda za ka yi da shi, ba ka iya kada shi, ko riƙe kai yana iya mace ka gane ga ƙarfin banza gare shi, irin wannan ƙatti. Wakila, wasu kuma sun ce abdahamul muhtalu fi mishiyatihi, mutum ƙato mai tumbi wanda ke tafiya yana taƙama, to shi ake nufi. Wakila alkasirul batini, wasu sun ce gajeren mutum mai babban ciki shi ake nufi da utul. Duk dai wannan fassarori ne na jawaz da utul. Mun gane ko? Wannan shi ne. To saboda haka 'yan wuta su ne manyan mutane masu ƙiba ba, ƙatti masu ƙiba waɗanda yake amma ba su addini. Wannan ne 'yan wuta ne. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم. Watan Sa'ad Sa'idi ya ce wani mutum ya shuɗe wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li rajulin indahu jalis, sai ya gaya ma wani mutum da yake zaune a kusa da shiya, ma ra'ayuka fi hadha? Wato wani mutum ya shuɗe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani mutum da yake zaune tare da shi, sai ya ce ma ra'ayuka fi haza? Ya ce me kake gani ga wannan mutum da ya wuce, me kake gani? Faƙala, sai mutumin ya ce rajul min ashrafin nas, ya ce wannan mutum ai yana ɗaya daga cikin manyan mutane, ai wannan manyan gari kenan, su ne manyan gari. Haza wallah hariyun in haɗaba an yunka, sai ya ce mai wannan wallahi duk inda ya nemi mata za a bashi, duk inda ya kulla aure za a kulla shi da shi, ai manyan mutane ne. Wa in shaffa yi shaffa, kuma ya ce mai wallahi wannan ya rasulullah duk inda ya nemi alfarma za a yi mishi alfarma, ko ina ya shiga ana mai alfarma. Wato jikokin Shehu ne, ko a lahira ana mutunta su, ko ba haka ba? So haka wannan mutum yake. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai dai annabi yana sauraron sa ya shiru. Summa mara rajul akhar, sannan sai ga wani mutum na biyu shi ma ya zo zai wuce. Fa qala hu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma ra'ayuka fi hadha? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ce ma mutumin nan da a zaune tare da shi, ya ce to shi wannan mutum fa me zaka ce game da shi? Fa qala ya Rasulullah hadha rajul min fuqara al-muslimin, sai ya ce ya manzo Allah wannan ai talaka ne daga cikin musulmi, talaka ne daga cikin talakawa musulmi. Hadha harim in hataba Allah yunka, sai ce wannan kan tabbas duk inda ya nemi mata ya Rasulullah ba za a bashi, duk inda ya nemi aure ba za a bashi, talaka ne sosai. Wa in shafa la yushaffa, ya ce kuma wannan duk inda yayi ceto ya nemi alfarma da wuya ba za a yi mishi alfarma ba. Wa in qala la yusma, kuma in yayi magana ba ma mai sauraren sa wannan, saboda mutum ne bai da kowa bai da komai, ba za a ba shi aure ba za a yi mai alfarma ba, in kuma yayi magana ba za a saurare shi ba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza khairun min mil'i il ardi misla haza, sai ce wannan da kan nakasa kace ba za a yi komi da shi ba, alfarma ba, aure ba, a saurare shi, wannan ya fi masu yawa cike da ƙasa irin wancan ƙato masu alfarmar gari. Mun gane? Wannan talakan da bayi da koyi bayi da kowa ya fi wancan manyan gari masu alfarma a wurin Allah, saboda yana da addini. Shi kuma wannan ba girmansa da girman gidansu da alfarmarsa ya hana ma ya kula da addini, ba ruwan shi da harka addini, ma sha a kawai yake a cikin gari. Su ne masu gari, su ne masu alfarma a gari, su ne masu waɗa a ciki, amma a addini ba ya da rabo a ciki kawai. Saboda haka ne sallallahu alaihi wasallam ya ce duk taron wancan taron iska ne, wannan da kake gani shi Allah yake so. Mun gane? Saboda haka mu kama addini kawai. Addini shine wani abu. Innal arda la tuqaddisu ahada, ita ƙasa ba ta mayar da mutum wani abu. Mun gane? Shi ba kowa ba ne, ba wani alfarma a addinance. Man bata bihi amaluhu lam yusra bihi nasab. Duk wanda aikin sa ya mai tsawa baya, to ko dangin wane ba zai kai shi gaba ba, ko dangin wane. Kada ka damu abin da mai waƙa yake cewa, ko lahira ana mai alfarma, sun dokokin Shehu ne.
Ko ba haka ba? Ko lahira ne musu alfarma ba wannan a lahira. Kawai waƙa ce da ana ce. Mun gane ko? Domin ya kamba ma ya girmama waɗannan mutane ne. Amma abin ba haka yake ba. Qawluhu hariyun huwa bi fathil ha, da ya ce hariyun huwa bi fathil ha, hariyun wa kasr irra, hari hariyun wa tasjidul ya, hariyun ai haqiqun, wato tabbas. Shafa bi fath, a ce shafa bil fath, wata ai mai wasali sama, shafa, ba za a ce shafu'a ba, shafa. Mun gane, wato ya nemi alfarma. Wani Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ihtajjat al-jannatu wan nar. Wato wannan daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wuta da aljanna sun yi husuma, sun yi fito na fito wa junansu. Faqalatin naru, sai wuta tace fiyal jabbaruna wal mutakabbirun. Wuta ta ce to ni kan a cikina ne duk jabbar, mutum wanda ya zama jabberi, mutakabbiri, jabberi, mai girman kai, mai faɗin rai. To duk mutum da ya zan haka, wuta ta ce nata, shi dan wuta ne. Wa qalatil janna, ita kuma aljanna ta ce fi du'afa annas wa masakinuhum, ta ce miskinin mutane da masu rauni ni ko nawa ne, in ji aljanna. Ke kije da masu girman kai da masu taurin rai. Mun gane? To kaji na aljanna masu sauƙin rai, masu sauƙin kai da miskinai su ne yan aljanna. Amma duk wannan yan akwai addini. Da yauwa, kada ka je ka zama za'ifi kuma baka da addini. Wannan addini shine ma'auni. Faqad Allahu bainahuma, sai Allah ya hukunci tsakanin su. Innakil jannatu rahmati, Allah ya ce ke aljanna ke ce rahama ce, rahama ta, inji Allah. Arham biki man asha, zan tausaya wa duk wanda nake so da ke, sai in saka shi a cikin ki. Wa amin amin amin. Wa innaki naru azabi, ke kuma wuta ke ce azaba tawa. Wa azibu biki man asha, zan azabtar da duk wanda nake so da ke, ke kuma wuta. Haka Allah aje wuta yi azaba da duk wanda yake so. Walikilai kuma alayya mil'uha, dukan ku biyu zan ci gaba. Mun gane ko? Amma wannan alayya mil'uha na daɗi ba a cikin ruwaya. Eh, akwai wata ruwaya ta zo, yes, na gan shi. Likilai kuma alayya mil'uha, ki ko biyun za a cika. Wallahu a'lam. Amma abin da ya zo karara aljanna ne, a wuta ne Allah ya ce zai cika ta. Kamar yadda ayoyi da dama haka suka yi tsokaci a kan shi. Misali Allah ya ce walau shi'ina la'ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wannan shine yanzu. Wallahu a'lam. Rahu Muslim. Wannan Abi Huraira radiyallahu anhu, ko da yake akwai wani bayani, akwai wani mutum ana kiransa al-Imam Abubakar bin al-Faq, ya ce wannan hadisi ghairu sabitin inda ahlin naqal. Ire-iren wannan hadisi ya ce ba su tabbata ba a wurin ahlin naqal, amma kuma gashi Muslim ya ruwaito shi. Mun gane ko? To ko Ibn al-Qayyim dai a cikin sharhin wannan hadisi shi ma kansa haka ya ce, shi ka abu sanannen abu shine wuta Allah zai cika ta, shine sanannen abu. Shina nan cikin sharhi bin wannan bin Hajar ya kawo wasu, shine wannan. Mun gane ko? To akwai bayani da nan ƙarin bayani mutum yana iya koma sharhin hadisin a cikin menene Fathul Bari ko kuma sharhi Muslim, zai ga batutuwa da dama akan wannan hadisai. Raha Muslim. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama innahu la yati ar-rajul as-samin al-azim yawm al-qiyamah la yazinu inda Allah janaha ba'udah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama za a zo da wani mutum shirgegen ƙato mai ƙiba tumbuleke. Al'azim babba ba ya zama tumbuleke wurin ƙiba, babban mutum ne mai ƙiba shirgegen ƙato, amma la yazinu inda Allah janaha ba'udah, baya ma'aunin aka haɗa su da sauro da shi To a wurin Allah bai kai nauyin sauro ba. Gashi gudan shirgegen ƙato tumbuleke, amma a wurin Allah bai kai nauyin sauro ba. Ba addini malam, ga ƙarya, ga faɗa ba a cikawa, ga alƙawla da surutan banza, mun yi kaza, muka cewa a yi kaza ba a yi. Ko? To kuma sun faɗi abubuwa da ya ba a yi ba, kuma ba su komi ba. To irin wannan a wurin Allah ba ya da wata ƙima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Wannan shi ne. Rawahu Muslim, muttafaqun alaihi, wannan hadisi an yi ittifaqi da shi. Ku tafi? Wani bara'a wa anhu annam ra'atan sauda, har yanzu anhu an karbo daga Abu Huraira, annam ra'atan sauda, cewa wata mace baka baka fata, kana taqummul masjid, ta kasance tana sharan masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw shaban, ko kuma wani maraya, ba shab ba maraye ba, saurayi shi ake kira shab. Akwai wani samari, wato yana gyara masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa faqadaha, in mace ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa ta bai ganta ba, aw faqadahu in shab ne, wato maraye ne, ba maraye yake cewa, saurayi in namiji ne ya rasa shi sallallahu alaihi wasallama. Fasala anha aw anhu, sai ya tambaya shi ina wannan tsofar da ke share masallaci, ko ina wannan samarin da yake gyara masallaci. Annabi ya tambaya. Faqalu mat, sai suka ce ya rasulullah, ai ya rasu, ya rasu in namiji ne, aw matat in mace ce, ai ta rasu ya rasulullah. Qala afala, aqala afala kuntum azantumuni, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala kuntum azantumuni, me yasa ba kasance ko sanar da ni ba? Fa ka'annahum saggaru amraha, kace dai su sun karamta al'amarinta, au amrahu, ko kuma sun karamta al'amari, sun ɗauke shi kamar ba komai ba, sun ɗauki lamarin shi kamar ba wani abu ba komai ba. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dulluni ala qabrihi, ku je ku nuna min kabarinsa. Fadallo fa salla alaiha, sai suka nuna mai, sai sallah akan ta in mace ce, ko fa salla alai, sai mai sallah idan namiji ne. Sun makala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hazihi alqubura, haqiqa waɗannan kaburburra, mamlu'atun zulmatun ala ahliha, ya ce tana cike da dukkan kabari ga masu ita, wato duhu ne kaburburran. Kuma na cire gaskiya ne, duhu ne haka ne. Ko ɗaki yanzu aka kashe wuta da aka ɗauke wutan nan, ku rufe ku ga za ku ga duhu ne. To ina kabari cikin ƙasa wanda aka yi aka mai da ƙasa, ai duhun ma ya ma wuce yadda ake zato duka, ko ba haka ba? To haka take cike da dubbai kaburbura. Wa inna Allaha yunawwiruha lahum bi salati alayhi, hakika Allah yana haskaka kabari idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga kabari. Sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam tana haskaka kabari. Ashe ba ƙaramin alfarma ba da daraja da lada da alfarma Annabi yi sallah a kabarin mutum sai ya zama annuri, ya zama haske. Waye duhu kuma? Annabi zai yi sallah kuma duhu ya zo? Haba, waye duhu shi kuma? Saboda haka sha'anin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam kaburbura ba ƙaramin falala ba ne, ba ƙaramin daraja ba ne. Mun gane? To rashin gaya mutane irin waɗannan falalolin da girman Annabi sai su kawo girman waliyai. Ko? Annabi ya kai in yayi sallah a kabari ba dai duhu ba, waye ne shi? To sai ya ce ma waliyi, ba a gaya ma na Annabi irin haka, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ko ba haka ba? Duk inda ka ji labarin karama waliyi za ka ji, ba ka jin Annabi a wani. To Annabi me yayi ne wai jama'a? Eh? Ni Annabi yayi ne ba a faɗin darajar shi da karama shi ga abubuwa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fidaka ummi wa abi ya rasulullah. Sai laifinsa a faɗi abubuwa na karama wali, ba a faɗin mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya laifin ga mutane ya rasulullah? Ba a sanar da fallashi ba, a da fallashi ba, a komai da komai. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi hadisin Bukhari da Muslim ne. Qawluhu taqummu bi fatahi ta, wato da ya ce taqum, taqum bi fatahi ta wa dhammal qaf, wato taqum an yi ma ta fata, an yi ma qaf dhamma, ai taknos tana shara.
Mun gane teknos, alkanasa shine shara, kannis share. Wal gumama, abinda ake kira gumama, har yanzu gumama ake kira wal Laraba suna ce mata gumama. Ayal kunasa shara, kazanta shine gumama. Ko yanzu a Makka gumama suke kira. Yalla shilin gumama yayi ya walat masala. Ya ce ɗauki wannan gumama. Saboda haka suke ce ma Hausawa ya hajja suna ce mata shil gumama. Shil gumama haka suke kira. Wai ta ɗauki shara, ta ɗauki shara. Ai azantumuni bimaddil hamza, ana cewa azantumuni, ai alamtumuni, yasa ba ku sanar da ni ba. Mun gane? Wani har yanzu daga Abu Huraira kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'as akbar madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'as, da yawa za ka gani mutum tukut tukut, akbar, ga dauda ga kura a jikinsa, amma bil madfu'un bil abwab, duk inda yaje ture shi ake, ba a son ganin shi, ana mai wulakanci, ana wulaƙanta shi, ana ije shi a wuri. Mun gane? Amma law aqsama ala Allah la abarra, da ya ce Allah zai yi kaza, da Allah ya biya mishi buƙata. Waliyin Allah ne, amma ana ture shi a gidaje, ba a son ganin shi, ana korar shi, amma ashe waliyin Allah ne. Da Allah ya ce walakanta wurin, Allah walakanta wurin nan ko walakanta wannan mutane, da Allah ya walakanta wurin da mutane, Allah zai bai mishi, zai yi masa abin da yake so, amma ba a sani ba, sai ya ta ije shi ana ture shi. Mun gane? To wali gaskiya ne, karama wali gaskiya ce, amma ba ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Shi ga Annabi uwa uba ne a wurin karama. Wannan shine kuma ne ya kamata mu tsayar da wannan karatu. Sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.